Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan YouTube channel mai albarka na Ishara TV Arewa, don Allah ka yi mana subscribing kuma ka yi mana liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. A wannan karon za ku ji gidan rediyo na DW, wato Deutsche Welle, ta ruwaito cewa hukumomi a jamhuriyar Nijar sun bankaɗo cewa yadda ake badakalar fili, yadda wasu mutane suke shiga anguwanni-anguwanni saboda gano filaye na gwamnati, inda ake haɗa baki da shuwagabanni da wasu hukumomi na gwamnati saboda a sayar da filayen ɗin. A yanzu haka dai gwamnatin Nijar ta gano kimanin filaye ƙwaya 2,400 tare da kama mutane fiye da 20, musamman ma a birnin Yamai. A yi sauraro lafiya.
Babban mai shigar da ƙara na gwamnatin ƙasar Nijar ya ce sun bankaɗo wannan badakalar haramtaccen cinikin filaye ne bayan wani dogon bincike da hukumar 'yan sanda ta gudanar da ya bata damar kama takardun boge na filayen gwamnati kusan 2,400 da aka sayar ba a kan ƙa'ida ba a birnin Yamai da kuma a ƙaramar hukumar Karama. Binciken ya kuma ba da damar kama wasu mutane 22. Mutanen da mai shigar da ƙara na gwamnatin ya ce sun haɗa kai ne suna aiki da dabaru iri-iri na yaudarar gwamnati da kuma ɗaiɗaikun mutane masu sayan filaye. Lamarin da babban alkalin gwamnatin mai shari'a Usman Baido ya ce ya haddasa wa gwamnati da ma ɗaiɗaikun mutane asara, inda ya ƙarin bayani yana mai cewa.
L'enquête a révélé aussi que
Ya ce binciken ya ba mu damar gano yadda mutanen ke yanka filayen gwamnati da dama suke sayar da su ta hanyar yi wa doka karan tsaye. Mun gano ma wasu mutanen waɗanda aikinsu takamaimai shine yawo a cikin gari suna gano filayen da gwamnati ke tanada a tsakiyar unguwanni, suna yayyanka su suna sayarwa. Akwai filayen da aka sayar miliyan 100 na sefa, akwai ma waɗanda aka sayar miliyan 600 na sefa. Lamarin da ke baiwa waɗansu mutanen damar yin kuɗi nan take ba tare da an fahimci daga ina suka samu wannan kuɗi nasu ba. Akwai unguwanni da dama da babu ma wani fili inda yara za su iya yin wasa, babu filin gina makaranta ko asibiti, domin duk filayen mutanen sun gano su, sun yayyanka su, sun kuma sayar da su.
Morcelé et vendu.
Mutane 22 da aka kama dai ya zuwa yanzu sun hada da jami'an gwamnati na ma'aikatu daban-daban da ke kula da harkar sayar da filaye, da 'yan kasuwa ko ma'aikata na wasu kamfanoni masu zaman kansu da ke sana'ar sayar da filaye, da dillalan cinikin filaye da dai sauransu. Kuma Madam Bubakar Hajiya Zainabu, babbar magatakarar ƙungiyar masu sayar da filaye ta ƙasa wato SPIN, ta bayyana farin cikinta da wannan mataki.
Saide-saide hilaye wanda ba na gaskiya ba, gaskiya mu tun 2011 mun kai ta magana bisan shi. Mun yi ta jan hankalin gwamnati amma shiru kake ji, kuma abu ya yi kamari ya mamaye garin Yamai. To sai dai yanzu da lokaci ya yi. Muna ma gwamnati jinjina, Allah ya kama musu. Parce que secteur ɗin foncier ya lalace yanzu. Kowa tsoro yake da an ce ma hili kake saida, kai da barawo duk ɗai. Parce que cikin lotisseur ba a san mai gaskiya ba, a san mara gaskiya.
Shi ko Alhaji Dauda Tankama, wani dillalin cinikin gidaje da filaye a birnin Yamai, tur da Allah wadai yayi da yadda ya ce waɗansu abokanan aiki nasu dillalan filaye ke ɓata masa rawa da tsalle.
Sai mu ce mun yi Allah wadai da irin wannan abu, saboda sana'a duk lokacin da za ka gani an za a tsara rashin gaskiya, kowa ya ga rashin gaskiya sani, to bai kamata a cince ka cikin rashin gaskiya ba. Abin da ya kamata a yi domin magance wannan matsala, a yi shari'a. To muna fatan kun ba ya mai ba kaɗai, a yi ta duka cikin jihohi duka, a je a diba.
Hukumar shari'ar ƙasar ta Nijar dai sun sanar da kama kuɗi tsaba sama da miliyan 23 da rabi na sefa, da kwamfutoci guda shida, da na'urorin buga tambarin ma'aikatu ko kamfanoni wato kashe-kashe guda 20. Hukumin sun sanar kuma da shirin faɗaɗa irin wannan bincike a faɗin ƙasa baki ɗaya. Kana sun yi kira ga jama'a da su yi taka tsantsan wajen sayan filaye.